Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar duniya, babi na 11. I'm sorry darling wifey, ya faɗi yana sa hannu da niyyar kakkaɓe mata da gayya yake dukanta, inda cikin ikon Allah gaba ɗaya ta nemi tsoron yake a ranta ta rasa. Worry not hubby, kar ka damu, anything for you my love, ta faɗi tare da shafa gefen bakinsa. Anya Aisha ba gamo ta ba? Wasu wasa fa ya ga kamar ba Aisharsa ba. Har cikin idon shi take kallo yanzu, ba ta ko kyafta. A'a, ko dai a asibiti ta yi gamo da aljanar rashin kunya ne. Idan zai tuna da safe har kuka sai da ta yi masa tana durƙushe a gabansa. Mami ce ta katse su inda take shaida musu Daddy na kan hanya. Yauwa, dama magana nake so in yi ɗazu da ku. Tattara kwanukan da ke wurin Aisha ta wanda ita ce ta cinye kusan abincin da ke ciki. Sai da ta gyara gun sannan ta dawo ta zauna tare da fuskantar Mami. Ba na so ku fassara magana ta, na san komai nufi ne daga Allah. Babu mai bayarwa kuma babu mai hanawa sai shi, ta faɗi. Ko kaɗan Aisha, ba na so ki fassara magana ta da wata fuska. Sanin kanki ne baki da bambanci da ɗiyar da na haifa a ciki na. Har ga Allah ina jin ki sosai a raina, abin na damu na Aisha, na kusa in ga jikoki na ni da dadan ku a karo da dama. Mun so mu yi muku maganar amma ba mu san ta inda za mu fara ba. Idan wani abu ne na daban sai a nemi taimako, idan likita za ku gani gara a san abin yi, amma abu shekara 3 shiru, ko dai kun tsaya sisi ne. Ta faɗi tare da kafa Aishar da ido. Yauwa mami, yake ya furta ran shi falfarin ciki yadda zai guma ma Aisha. Wallahi mami, maganar ki haka take, ya furta tare da miƙewa ya koma kujerar mami. Ƙwalla ne suka fara ambaliya a fuskar Aisha da ke duƙe a ƙasa. Ganin yadda yake ya miƙe ta san wani bam ɗin zai dama mata. Have confidence, wani sashi na zuciyar take ce mata, kar ki bar shi ya ga wallanki. Subhanallah daughter, mai ya faru kuka kuma? Idan magana ta miki zafi ki haƙuri daughter. Ko kaɗan mami, kin so samun abin da ke damuna, wallahi babu yanda zan yi ne. Allah ne shaida ta, shi ke bani maganin hana ɗaukar ciki, a cewar sa baya so jikina ya ɓaci, ina haihuwa zan zama mama, kuma bai shirya zama baba ba, wanda shine da naki amincewa mun samu saɓani akan hakan ya fita harka ta. Haka nan na amince, amma wallahi raina bai so ba. Amincewa ta shine sanadiyar shiryawar da muka yi yanzu tare da soyayya da farin ciki a gidanmu. Ashe kai mutumin banza ne Abdulkarim, inna lillahi, mai nake shirin ji ne Bilki wa suka ji an furta da ƙarfi yayin da kallon su ya koma kan Daddy da shigowar shi yayi daidai da bayanin da Aishar ke yi. Miƙewa aiki ya jikin shi na ɗigar da zufa, kallon Aisha ya taraf suka haɗa ido, nan ta kashe mishi ido ɗaya har da gwalo. Fuskar ta tab da ruwan hawaye. Daddy, wallahi ba haka ba ne Daddy, ba ni kai mawa ba Abdulkarim, kanka ka cuta ba kowa ba, ke kuma Allah ya saka miki cutar da ke miki. Wallahi ka ji na rantse na kusa sallama ka cikin yara na aiki, Daddy ya faɗi da iyakar gaskiyarsa. Akan yarinyar nan zan ɗauki mummunan hukunci fiye da tunaninka, mutumin banza kawai wanda bai san ciwon kansa ba. Wucewa ɗakin sa Daddy ya cike da takaici. Alhaji, kai naka kaɗan ne Abdulkarim, muddin ka ƙara musguna ma yarinyar nan ban yafe maka. Ke kuma daga yau sai idan ya ƙara baki magani kika sha ke ma ban yafe miki ba. Menene amfanin iyaye? Ke ma Aisha ashe wawiya ce, ina miki kallon mai hankali. Me yasa tuntuni baki sanar da mu ba? Idan ya lalata miki mahaifa wa ke da asara? Ke kike da asara, shi namiji ne zai iya nemo wata ta haifa masa, kefa ya gama da rayuwarki. Idan maganin yake so shi mai yasa bai sha ba? Ishiru, share hawayenki ki kuma kwantar da hankalinki. Insha Allah zan dinga zuwa gidan naku akai akai in ga yadda zaman naku yake. Muddin na ga saɓani daga gare ka zaka sha mamaki na kuwa. Rungum Aisha mami tai tana ƙara lallashin ta tare da goge mata hawaye. Maza ku wuce ku bar mana gida, mami ta faɗi tana banka mishi harara. Da yata za mu ƙarasa magana a waya sai da safe. Shigewa ɗaki mami ta yi bata ƙara waiwayowa ba. Hijab ɗinta ta ɗauko tare da sakawa inda yake binta da wani mugun kallo, ya ma rasa mai zai mata. Ko kaɗan ta ƙi bari su haɗa ido duk da ta san kallon ta yake yi. Sai da ta shirya tsaf ta wuce ta gefen shi kamar bata san da mutum a gurin ba. Kai tsaye ta bar gidan domin neman abin hawa, a cewar ta tunda ba tare suka zo ba. Bata ga dalilin da zai sa su koma tare ba. Ta tabbata ba zai taɓa ɗaukar ta a motarsa ba. Tana tsaye bakin titi tana neman abin hawa ya wuce ta gabanta da gudu kamar zai tashi sama har da baɗe ta da ƙura. Nan jama'a aka yi ta magana akan irin su masu banke yaran mutane, sai ka ce sun fi kowa uzuri. Aikin banza, ko ka tsaya ba shiga motar ka zan yi ba. Ko da ta koma gida kai tsaye ɗakin ta ta shiga tare da yin sallar magariba. Bata nema komai ba, kasancewar cikinta a cike yake, hakan yasa ta ɗauki wanka tare da tsara kwalliya mara birgewa. Yar karamar matsatsiyar rigar da bai gama rufe mata cinya ta saka ba, marin kalo mai santsi. Yana da siririn hannu, rabin kirjinta a waje. Ita kanta sai da ta ji kunyar kanta. Amma ta riga ta ƙudiri daga rana irin ta yau zaman 'yar duniya za ta dinga a cikin gidan nan, gara ta zama 'yar duniyar da yake mata fatan zama kullum. Gashin kanta ta ƙara gyara tare da tufke shi da ribon ɗin kayan, ta yi matuƙar kyau. Ita kanta ta san ta yi kyau ba ƙarya. Turaruka masu sanyin ƙamshi ta fesa a kowace gaba na jikinta, inda daga ƙarshe ta shafa jikinta da wata fitinanniyar humra matan aure wanda wani zuwa da ta yi mami ta bata har da mata bayanin amfanin shi, wato ba a sa shi sai an shirya.
Falo ta koma tana tafiya tana yaƙi kamar ƙarƙashin da ta jona burner na turaren wuta. Nan ƙamshi ya mamaye kowane lungu na gidan. Ta kunna TV tare da ƙura volume, tashar waƙa ta kama, bakinta na taunar cingam. Strawberry na Abiji kake ƙararras ras cikin ƙwarewa, kallo ɗaya za ka yi mata kasan Aisha ta rikiɗe ta dawo 'yar duniya. A hankali ta miƙe tsaye tana taka rawa cikin ƙwarewa da nishaɗi, bata damu da volume ɗin da ta ƙure ba. Dama haka take so, tana so a yau ba sai gobe ta ƙara mai farin mugu da ruwan kanshi, ita ma ta cike katin zaman cikakkiyar baƙar muguwa daga rana ta yau. Kwance yake rubda ciki, abin duniya duk ya dame shi akan bakar yarinyar nan iyayen shi ke neman yi mai baki. Idan bai yi wasa ba tabbas dan hakin da ya raina zai kwakule masa ido. Ba wai tsolewa ba. Sauti ya fara ji sama sama, tun yana ji kaɗan kaɗan har ya fara jin abin ya wuce hankali. Sai ka ce kulub an ƙura volume, ga tashin speakers ta ko ina. Tsaki ya ja, tabbatar da cewa a cikin gidan shi ƙarin ke fitowa. Belt ɗin wandon shi ya zaro sanye da farar singileti da blue dogon wandon jikinsa. Buɗe ƙofar ɗakin ya, mai zai gani? Wata ce sanye da kila dressing, kallo ɗaya za ka yi mata kasan babbar mace ce. Babu raini, duk inda ake neman classy babe ta kai. Baki buɗe yake gwala ido ganin yadda take rawar cikin ƙwarewa, tana ƙasa da sama, sai bankarewa take kamar kifin tarwaɗa. Tun da ya shigo ta ga shigowar shi, hakan ya sa ta ƙara ba da himma. Cikin ikon Allah ko kaɗan neman kunyar ta ta rasa, cike take da nishaɗi yayin da yake ƙaraso sosai dab da ita. "Aish," ya faɗi cikin rawar murya, inda da ƙyar ya motsa hannunta wanda ke riƙe da belt da niyyar zuba mata, amma belt ɗin ya kasa sauka jikinta ganin yadda ta yi masifar tafiya da tunanin shiga jarababben ƙamshinta wanda ke kashe mata jiki. Wai dama haka matar shi ke da kyau, amma yau ta dawo mishi 'yar duniya zalla. Kafin ya ankara ta faɗa jikinsa, inda cikin salon rawarta mai motsa sha'awar duk wani namiji mai jini a jiki kuma mai cikakkiyar lafiya ta fara shafa jikin shi da mazaunanta tana sama da ƙasa. Mai zai gani ne ni mami yake na gani. Ya saki belt ɗin shi a ƙasa, jiki na rawa, gashin jikinsa duk ya gama miƙewa. Jikin shi ya miƙe kam kamar zai fasa wandon shi. Saitin kunnen shi ta koma inda ta fara taunar cingam ɗin ta ƙarar ras. Harshe ta fito da shi, kumatun shi take lasa a hankali har ta kai gefen kunnen shi. Murya can ƙasa ƙasa cikin kasala ta ce, "How did you like the new me? Congratulations, daga yau za ka fara rayuwa da tantiriyar 'yar duniya a original mai kwalin karatun duniyanci ta kowane fanni. Na daɗe da zuwa bautar ƙasa ai. Hakan ya sa har award gwamnatin tarayya ta bani a fannin duniyanci. Yanzu na fara ɗaukar hanyar zama international 'yar duniya tare da taimako da haɗin kanka." Kanshi ta juyo saitin fuskar ta, numfashinsu na haɗuwa, idon shi sun kankance sun yi jajir. "My love," ta ce mishi tare da sakin makirin murmushi. Sakinsa ta yi, bata yi taku biyu ba ta ji ya finciko ta ba tare da ɓata lokaci bai haɗa bakin su wuri ɗaya kamar mayunwacin zaki. Ture shi take haɗa da hannuwan ta yi duka biyun da hannun shi ɗaya, inda ya sa ɗayan hannun da ƙarfi ya janye rigar jikinta wacce ya fara ɓarkawa. Azaba ya ishi Aisha, jin lips ɗinta take yi kamar ana cire su. Tabbata ya ji mata ciwo. Ƙasan kafet ya kwantar da ita tare da danne ta da ƙafafuwan shi, farar singlet ɗin shi ya hau zamewa. "Ba ke 'yar duniya ba, abin da kika daɗe kina so zan baki, har da kai ma iyaye na ƙara ta. Kar ki damu, ba zan baki maganin hana ɗaukar ciki yau ba, ranar ki ce, kin same ni a bonanza game ko za ki gani wanda zai yi nasara tsakaninmu." Ihu take iya ƙarfinta ta inda take dukar shi da hannuwa duka biyun. Ko kaɗan ta tsani yake, ba za ta taɓa shi budurcin ta ba, alƙawari ne, ta gwammace ta raba ma gayu a titi. Budurcin da ta sha gwagwarmaya ta dalilin karewa, budurcin da jama'ar gari da shi kansa ke zaginta akan ta gama zubarwa, akan mai za ta ba shi dare ɗaya daga sama. No, bai cancanci samun wannan budurcin ba, insha Allah inda aka san darajar shi a nan za ta ba da. Wani gigitaccen ƙara ta saka jin ya ƙara keta rigarta daga sama har ƙasa, inda komai na jikinta ya bayyana, gashi dama ko bara bata sa ba. Falon nan nasa tar da haske lantarki. Kafin ta ankara ta ji bakin shi akan kirjinta, nan ya fara sarrafa ta yana suɗe ta tas kamar ya samu sweet, inda tuni ya daɗe da haɗiye cingam ɗin bakinta ya gama lulawa duniyarsa. Ba ƙaramin yamutsa ta yake yi ba, inda ta ci kuka har ta gode Allah. Babu yanda bata yi ƙoƙarin ture shi ba, ina hakan ya fuskar. Lokaci mai tsawo ya ɗauka yana abu ɗaya. Ƙoƙarin shigar ta yake ƙarfi da yaji, inda ruwan kanshi ya gama kwanciya, ya ma rasa yanda zai yi, ya rasa ta inda zai fara. Ganin ta'asar da yake shirin mata da duk gaskiyarsa ya sa ta fara neman makanta mafita. Ko kashe ta zai yi ba za ta bashi kanta ba. Dabara ce ta faɗo mata, nan ta nan ta fara biye masa, ta fara maida masa martanin duk abin da yake mata. Sai da ya gama sakin jiki sosai har ya miƙe daga kanta tare da jin daɗin duk abin da take masa.
A san ran shi su koma bedroom ɗin shi, inda Aisha ta ƙara lulawa da shi sabuwar rayuwa. Ganin yadda jikin shi ya saki, numfashi sama-sama yake yi da ƙarfin gaske, ta miƙe tare da hankaɗe shi daga jikinta. Remote ɗin TV wanda ke kusa da ita ta ɗauka da iya ƙarfinta ta ƙwala masa akai. Jiki a mace yake shirin ranar mota, inda ta ja baya da gudu tana ajiyar zuciya. Ƙara ƙirjinta ta shiga yi ba halin ɗaukar yagaggiyar rigar ta. Ina ɗan samari, yanzu Aisha ta wuce ma tunaninka. Kaga wannan jikin da kake gani, wallahi wallahi harami da ka sai gani sai kallo sai haɗiye miyau. Ka ɗauki abin da ya faru a yau a matsayin alakora ne na baka, ba wai don ka cancanta ba. Ashe kai ma ba daga baya ba, kai ma ɗan iskan kanka ne mugu, har kake da bakin kiran wani ɗan iska. Daidai nake da kai wallahi. Duk abin da zai faru a gidan nan ya daɗe bai faru ba. Duk ran da ka ƙara gigin yi min fyaɗe sai na maka mugun illa. Gara ni kwartaye na kai musu kaina nake yi, kai fa ƙiri-ƙiri kake shirin min fyaɗe. Da tun farko ka yi biyayya da na ɗan lasa maka ko da kaɗan ne. Malam, ka sauke girman kai, ba wai ka nema da ƙarfi ba. Da gudu ta shiga ɗakin ta tare da dandaki, ganin yadda ya zaburo da ƙarfin gaske tun karo ta, inda ya tafi ƙofar kamar zai ɓalla ta. Aisha ko ƙirjinta kamar zai faɗi ƙasa, ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wurin mashi tsiwa don tsoronta ya tsarsa a zuciyarta jin kalaman da yake yi. Ki tsaya mana, da na nuna miki bambanci na da sauran kwartayen ki, ƙaramar mara kunyar ƙarya, karyar cika baki kike yi. Buga ƙofar yake yi sosai. Ba za ki buɗe ba malama? Da Allah ki buɗe ƙofar tunda ba taki bace. Na yi miki alƙawarin muddin na shigo ɗakin nan sai na ya galgala ki yanda ko likitoci ba za su samu nasarar haɗa ki ba. Tana jin furucin da ya ta maza ta ɗaura tawal tare da zumbula katon hijab har ƙasa. Bayan ta shiga ta ƙara dannake, jiki na rawa tana kuka. Na shiga uku na wallahi, idan wani abu ya same ni birki sai na ci uban kin ballo min ruwan da ya fi ƙarfi na. Ni Aisha na ga ta kaina. Ɗaki ya koma ya fara lalubo ma kullen gidan aiko, cikin nasara ta karo da sunan ya dawo ya fara gwada ɗaya bayan ɗaya, amma ina, ba nasara kasancewar ta bar makulli a ciki bata zare ba. Ihu yake kamar mayunwacin zaki, inda Aisha ta gama kule shiga wata jarabar da ta dame shi. Shi ba manemin mata ba, da yau babu abin da zai hana shi kwana da 'yan mata biyu, amma yana matuƙar ƙyamar zina. Insha Allah da matar sunna zai fara sanin mace. Allah ya isa muga wallahi, ki rubuta ki ajiye, za mu haɗu, kuma duk ran da muka haɗu zaki san wane ne AK. Wucewa ya tare da mai da kayan jikinsa, inda ya tsuguna a wurin da abin ya faru. Ƙwalla je yana ɗaga a kumatun shi. Ya Allah, kada ka jarabce ni da sha'awar yarinyar nan, wallahi zai nakasa ni, zai min illa. Wayyo ma rana, dama akwai ranar da zan yi sha'awar Aisha haka, sha'awar kuma mahaukaciya. Kwanciya a wurin, hannun shi kan cikin shi, inda abin da ya faru ya ta dawo mishi wani by one. Bakar muguwa, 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 kin gama da ni. Dama haka ma'aurata ke jihin a haka nan ma duk ya rikice, ina ga ya biya buƙatar sa, kila sai ya suma. Wani sashi na zuciyarsa ke bashi amsa. Kaga yarinya sai laushin jikin tsiya. Wallahi wallahi aure zan yi, dan ni ba dutse ba ne, ba zan shiga halaka ba. Duk inda zan nemo mata, insha Allah cikin satin nan zan auri natsatsiyar mace kamila budurwa dai bal a leda. Sweet 18, insha Allah sai na kunsa miki bakin ciki fiye da wanda kika sa ni a cikin. Ƙaryar iskanci kike yi, sai na rama abin da kika yi min yau, sai kin kawo min kanki da kanki. I promise you sai kin neme ni akan in taɓa jikinki saboda bakar sha'awar da za mu dinga cusa miki ni da Sweet 18, kuma ba za ki ƙara fita gidan nan ba daga yau sai yau. Da ƙarfi yake faɗa, da alama dai AK ya zare a daren. Miƙewa ya hannu akan mara, da ƙyar ya ƙarasa kicin, inda ya haɗa ruwan Lipton baƙi wulik da lemun tsami mai yawa. Ɗaki ya koma yana ma Aisha Allah sai yana sha, wato sai da ta samu nasarar saidin ɗinsa hankalinta ya kwanta. Bai san wa ya koya mata mugunta ba. Yarinya yau kawai duk ta rikice, ta canza daga safe zuwa dare, ta zama muguwa. Jin shi yake kamar zai mutu saboda ciwon mara. Ba ta ce idan ka roƙe ta za ta baka ba? Waye ta dan baka ko da na yau ne ka rage zafi ko dan kaɗan, ba sai da yawa ba. Wato ni in roƙe ta, Allah shi kyauta. In roƙi yar duniya nan jikinta, Allah ya kiyaye. Ni da nake shirin auren yar shila in buɗe abuna in kuma mata irin rainon da nake so. Shi kaɗai yake ta zancen shi kamar mara hankali. Yanda ya ga rana haka ya ga dai. Aisha ma haka ne a wurinta, inda bakinta sai da ya kumbura. Gasa jikinta ta a bayan tare da gode ma Allah da ya kufutar da ita a hannun farin mugu. Tabbas babu abin da zai hana bai mata illa ba, ko a haka ya barta ta sha azaba. Jikinta raɗaɗin azaba kawai yake, musamman ƙirjinta da ya sha matsawa. Shegari baba mai gadi ya samu tare da mashi wannan kada ya kuskura ya bar Aisha ta ƙara fita gidan nan daga rana ta yau. Idan ba haka ba ko a bakin aikin sa kai ko ni na ce ka bar ta fita, kada ka bari, ya faɗi tare da wucewa asibiti. Yake so ya je a ƙara haɗa mai magani su san yadda za su yi da shi. Wallahi aure ni da ke yanzu muka fara, mutuka raba, ya furta yanda ya shiga motarsa yana ta ruwan masifa. Anya mai gida lafiya lau kuwa? Aisha na jin fitar shi misalin 8 ɗin safe ta fito sauri sauri da gudu gudu ta shiga kicin. Kayan shayi ta kwasa sosai da cornflakes tare da Golden Moon. Duk wani abin da za ta buƙata na kwana 2 ta ɗiba, inda ta mai da komai ɗakin ta. Bata da matsalar ruwan zafi kasancewar tana da shi a toilet. Sauri sauri ta dafa Indomie tare da soya kwai guda biyu, inda ta shiga ɗakin ta tana dariyar da damar abin da ya faru jiya. Ɗoran maza ya ɓata, dole in yi yaji a ɗaki na sai an kwana 2, ta faɗi tare da dariyar mugunta.
A gurguje, AK yana ɗaya daga cikin malaman da Malam Liman ke makaratu bayan sallar Isha'i na kowace ranar daren Juma'a, inda yawancin manya-manyan masu kuɗi ne da 'yan kasuwa masu buƙatar ƙaro ilimi. Hakan ya sa jefi-jefi yana ma Malam Liman alheri ya kai mishi har gida, inda wani zubin kayan abinci yake cikawa tab da motar shi sa yara su yi ta shigarwa ciki. Ba aiki kai ba, yawancin ɗaliban Malam Liman haka suke masa alheri, tunda karatun da yake musu ba na kuɗi ba ne. Hakan ke sa su jin daɗi, su ma suke kyautata mishi matuƙa. Ranar Juma'a bayan an sauko masallaci, kamar yadda yake ya saba jefi-jefi, makullin motar shi ya ba yaron ofis ɗin shi tare da bashi kuɗi masu yawa akan ya siyo mishi duk wani abin da ake buƙata na abinci ya kawo mishi. Cikin minti 30 ya dawo da uban kaya shaƙe a cikin but ɗin mota, inda yake da ke sanye da kofi brown shaddar gezina ta sha aiki sai ƙyalli yake yi yayin da ya murza hula. Masha Allah, da ka gan shi kaga kyakkyawan matashin da kuɗi suka zauna daram da duwawansu. Burin kowace mace kai tsaye ta yunƙurin unguwar Sabon Garin Kaduna. Yana tafiya tare da jin tafsir a motar shi har ya isa ƙofar gidan sanannen malamin, inda ba tare da ɓata lokaci ba ya samu yara suka fara shiga da kayan ciki, inda ya raba musu 200 200. Nan da nan yara suka cika wurin, sai rige-rigen ɗaukar ake yi. Sanye take da baƙin hijabi dogo har ƙasa kamar ko da yaushe, fuskar ta da kwalliya mara hayaniya, inda ta fito domin zuwa shagon da ke kusa da su. Mama ta aike ta. Taraf suka haɗa idanu. "Alhamdulillah, masha Allah da wannan kyakkyawar halittar," Lima ta furta a zuciyarta, inda ta gaza ɗauke idonta akan shi. Ba ƙaramin rikita ta kyawun shi ba. Ga uwa uba kallo ɗaya za ka yi masa kasan farare sun zauna daram da duwawunsu. Kallonta yake yi ganin yadda take tafiya, natsuwarta ta mishi, inda sallamar Malam Liman nan ya katse masa kallon kallon da suke yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.